Abubuwa guda 10 da mata ba sa so a gurin maza, ba sa son wa'innan abubuwan daga maza. Yau zan lissafa muku ku ji su, ku biyo ni domin ku ji wa'innan abubuwa guda 10 da nake so in faɗa muku shi. Wato na farko, a yau mutane da yawa suna shiga cikin soyayya ko kuma aure, amma kuma suna kasa fahimtar juna. Abin da kake ganin al'ada, wani na iya ganin shi rashin mutunci ne. Abin da kake ganin soyayya, wani na iya ganin wulaƙanci ne. Shi yasa yau ina so zan karanto muku wannan abu guda 10 da mata ba sa son su daga wurin maza, wanda kuma su maza sun kasa ganewa har yanzu. Wato na farko shine mace tana son kulawa, wanda shi namiji wani lokacin bai damu da ba matarsa kulawa ko kuma budurwarsa kulawa ba. Wato rashin kulawa a hankali mata ba sa suna shiga cikin wani yanayi saboda ba sa son mijinsu ko kuma saurayinsu ya watsi da su. Idan mace tana magana kana iya mata shiru ko kana cikin wayarka, tana jin kamar bata ma tana ganin kamar ba ta da muhimmanci ne a rayuwarka. Sannan kuma ƙarya da yaudara, mata ba sa son ƙarya da yaudara, wanda yanzu akasari maza abin da kuka koya kenan. Idan ka saba yi mata ƙarya, ko da wata rana ka yi gaskiya guda ɗaya, za ta ɗauka ƙarya kake yi saboda babu wannan trust ɗin. Sai kuma rashin girmamawa. Ita mace tana son a girmama ta. Ko a cikin ƙawayenta tana son ta ga yadda kake girmama ta, to wannan abin da kake mata shi zai sa ka dinga burge ta. Idan ba ka girmama ta a gaban mutane ko a sirri, haka yana sa soyayya ta kamata mutu a cikin zuciyarta. Sai kuma cin mutunci da zagi. Mata ba sa son kalaman wulaƙanci. Kalma ɗaya ka faɗa cikin fushi na iya zama ciwo a zuciyarta na dogon lokaci, wanda ya kamata a ce maza ku kiyaye. Saboda wani lokacin kuna da wani gadara, kuna faɗin magana yadda kuka ga dama saboda kuna ganin mace na ƙarƙashin ku, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Sai kuma rashin tsayawa kan magana. Idan ka ce za ka yi abu ba ka yi, ko ka saba canza magana ɗaya. Yau za ka ce kaza, gobe za ka canza, jibi za ka ce kaza, gata za ka canza. Mace tana ganin ka a matsayin wanda ta yarda da shi, ko me za ka gaya mata, za ka gaya mata gaskiya. Amma idan har ka fara mata irin wannan walawala ɗin, za ta ji gabaki ɗaya ma ka fara fita daga ranta. Sai yawan shaƙuwa da wasu mata ko da kuwa ka ce aboki ne. Mace ba ta son ganin kana yawan hulɗa da mata da yawa ba tare da dalili ba. Wasu mazan suna ganin mata su ne abokansu. Normal zai dinga harkarsa da mata, amma kuma wannan yana sa mace ba ta jin daɗi, ba ta samun nutsuwa a tattare da ita. Sai kuma rashin tallafi a lokacin buƙata. Idan mace tana cikin damuwa ko kuma matsala ta kasa samun goyon baya, za ta fara jin ita kaɗai ce kenan a cikin soyayyar nan, ita kaɗai ce kenan ba a damu da ita ba ko kuma ba a san me take yi ba. Ita kenan lokacin da take cikin lokacin take buƙatar ka, kai kuma lokacin ba ka tsaya ka saurare ta ba, to za ta fara jin wannan soyayya tana fita daga cikin ranta. Sai kuma kishi mara iyaka, wato kishin da ba control kenan. Mata ba sa son namiji mai takura musu kamar ba su da 'yanci. Soyayya ba gidan yari ba ne. Aure gida ne na sunnan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Gida ne wanda zaka kare mata mutuncinta. Gida ne wanda zaka sa mata nutsuwa. Gida ne zaka sa mata farin ciki. Gida ne za ta samu kwanciyar hankali. Sai kuma rashin tsari a rayuwa. Namiji mara manufa, mara shiri, mara aiki ko kuma buri yana sa mace ta rasa sha'awa gabaki ɗaya na girmamawa a tattare da shi. Wanda ya kamata a ce maza ku kiyaye wannan abun, ku san kuma me ya kamata ku yi. Abubuwa guda 10 da maza ba sa so daga mata. Yawan magana mara amfani, wato wani surutai wanda shi a wannan lokacin yana buƙatar ya samu nutsuwa, ya ɗan samu ɗan relief. A wani lokacin kin zo kina ta masa wasu maganganu wanda ba shi da wani amfani. To maza ba sa son haka. Maza ba sa son mace mai yawan magana ba tare da dalili ba, musamman ma idan tana maimaita abu guda ɗaya. Abu guda ɗaya ki dinga maimaitawa, ko kuma an miki laifi ki dinga maimaitawa, ki dinga mita. Maza ba sa son wannan. Sai kuma rashin girmama miji. Idan mace ba ta girmama namiji ko a gaban mutane ko a sirri, soyayya tana mutuwa a hankali. Su maza suna son a girmama su. Idan har kika gane wannan, to za ki zauna da kowa lafiya. Za ki zauna da su lafiya. Su dai kawai burin su mace ta girmama su. Duk inda suke a'a nuna musu cewa su oga ne. To sai ki nuna musu shi oga ne, a zauna lafiya. Sai kuma abu na gaba shine yawan fushi da rigima. Maza ba sa son mace mai faɗa, mai faɗa.
Mace mai tashin hankali, mace mai rigima, mace mai ɗauko ƙananan abubuwa ta mai da shi babba. Wani lokacin ma abin da bai kai ya kawo ba shikenan, saboda ɓacin rai, zuciya irin naki, shikenan sai ki kama ki mai da shi ya zama babba. A zo a zauna a yi ta faman rigima kwana da kwanaki akan magana guda ɗaya. Wanda ya kamata a ce yanzu mun zo lokacin da ya kamata a ce abubuwa ma da yake kan mutum sun yi yawa. Ya kamata a ce a dinga samun farin ciki a gida, ba wai kullum ana jin rayuwa a can kaza kaza kuma a ce kuma cikin gidanka baka da kwanciyar hankali ba. To wannan ba shi da amfani. Sai kuma kishi mara amfani, mara hankali. Idan mace tana kishi har tana binciken waya ko kuma ta takura masa da tambaya ko kuma ta sa masa ido akan komai yake, wani lokacin ma ba ma abin da take tunani ba ne ba, amma saboda zuciyarta ta riga ta karanta mata cewa ai ga abin da yake faruwa, to a kowane lokaci haka tunaninta zai dinga bata, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce mu dinga musu uzuri, mu dinga musu uzuri a rayuwa, domin su suna buƙatar wani lokacin suna buƙatar nutsuwa daga gare mu, saboda mu ne wanda za mu sa su nutsuwa, mu ne za mu kwantar musu da hankali. To idan kuma gida ya kasance kullum a faɗa, kullum a rigima akan wani kishi wanda ba shi da wani amfani, ina ganin ya kamata a ce mata gaskiya ku gyara wasu abubuwan da kuke yi akan kishi. Shi ma wannan yana da buƙatar ya kamata a ce a gyara. Sai kuma namiji yana son a dinga nuna masa ƙoƙarinsa, ko da a ce ya yi abu kaɗan ne, to a nuna godiya. Yana jin kamar idan har ba yaba masa ba kamar baya ƙoƙarin kenan. To wani abin yana damun su a cikin zuciyarsu, wanda ya kamata a ce mu lura da wannan abun domin mu ƙara ba su ƙarfin gwiwa domin su aikata abin da ya dace. Sai kuma cin amanar sirri. Idan mace tana faɗin sirrin mijinta ko kuma saurayinta ga wasu, hakan yana karya masa lokaci wannan zuciyarsa, ba zai ƙara samun trust, wani yadda a tsakaninku ba. Wanda kuma idan har ya fara miki, ya fara kin yadda da ke, ke ne abin zai shafa, domin ke ce zaki fi jin ciwo. Ki ga wanda kike tare da shi kuma yanzu ba yadda da ke, wannan abin yana da bala'in ciwo. To don haka ke ya kamata ki kiyaye sirrin gidanki, sirrin mijinki, sirrin saurayinki, wannan ki dinga riƙe shi a cikin zuciyarki. Ba wai kowa za ki dinga gaya ba, ba wai kowace ƙawa za ku kwashe zance ka dinga gaya mata ba. Sai rashin kulawa da gida ko kai maza suna son ko da yaushe rashin kulawar gida, kamar mace a ce gida ba za ka shigo gidanta ka ji ƙanshi ba, ba za ka shigo gidanta ka gan shi tsaf tsaf ba. In ka shigo sai dai ka ga hayaniya waye, irin wannan abun shi ma yana jawo irin wannan matsala.